الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
نحمده ونستعينه ونستغفره سبحانه وبحمده قدر الأمور وقضاها وحرم الأباطيل وما ضاهاها.
Ina gode ma Allah, ina neman taimakonsa kuma ina neman gafararsa. Tsarki ya tabbata gare shi da godiya gare shi wanda ya kaddarta al'amura kuma ya kudurta su, ya haramta barna da abin da suke kamanceceniya da ita.
لك الحمد يا ذا الكبرياء ومن يقل بحمدك ذا شكر فقد أحرز الشكرا.
Godiya ta tabbata gare ka ya mai ɗaukaka da girman kai, ga wanda kuma yake godiya ga al'amarinka. Lalle hakika ka taskace godiya, kana da godiya wanda ba ta da iyaka.
لك الحمد حمدا لا يعد لحاصر أيحصي الحصى والنبت والرمل والقطرا؟
Waye isa ya ƙirga ƙwayar ƙasa ko kuma toka ko kuma ƙwari da suke bayan ƙasa?
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحفظ الأبدان مما يغشاها.
Na shaida babu bauta da gaskiya da cinta Allah sai shi kaɗai. Shaidawa ce wadda take kuɓutar da jiki daga abin da ke tsoronsa.
وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله، خير البرية وأزكاها، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صفوة الخلائق وأزكاها، البالغين من مقامات التحصن والتحصين منتهاها، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Na kuma shaida lai jagoran mu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafi alkhairin bayi kuma wanda fi kowa tsarki. Tsira da aminci da albarka da su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa, waɗannan zaɓaɓɓu ɗin nan na farko waɗanda suke ɗaukakakku, waɗanda suke da babban matsayi na girma da ɗaukaka wanda baya da iyaka, da tabi'ai da wanda suka fi tabarin gaskiya da kyautawa har zuwa ga ranar sakamako.
أما بعد، اتقوا الله عباد الله، اتقوه في السر والنجوى، فمن لزم التقوى فقد أجاب داعي الله ولبى، واستنصر عن المضلات وتأبى، وزكى روحا وقلبا.
Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah a ɓoye da kuma a bayyane, da yayin da kuka keɓanta. Duk wanda ya lazimci taƙawa, to lalle haƙiƙa ya amsa kiran mai kiran Allah, kuma ya samu abin da yake garkuwa daga dukkanin ɓata, sannan kuma ya samu tsarkakar ruhinsa da zuciyarsa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ya kun suka ce masu imani, ku faɗi magana wadda ke miƙaƙƙiya, Allah zai gyara muku ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya ma Allah da manzansa ɗa'a, to lalle haƙiƙa ya samu babban rabo.
هي التقوى فلاح المرء دوما، بها يجتاز أهوال الصعاب.
Ita ce taƙawa wadda take ɗaukaka ce ga bawa, sannan kuma rabauta ce gare shi, da ita kuma ake kiyaye dukkanin al'amura masu wahala.
معاشر المؤمنين، في عالم يموج بالأزمات والتحديات والأوهام والشكايات، فصغير يطلب الكبر، وشيخ ود لو صغر، وخال يشتهي عملا وذو عمل به ضجرا، ورب المال في تعب، وفي تعب من افتقر.
Ya ku taron musulmai, a wata irin rayuwa da muke ciki yanzu wanda ake samun abubuwa na ƙalubale da kuma abubuwa waɗanda suke na abubuwa wanda suke masu nauyi. Ƙarami yana neman girma, shi ko babba yana neman ina ma a ce ya zama ƙarami. Sannan mai aiki yana ganin ya gaji, wanda baya da aikin kuma shi ma yana ganin yana cikin kunci. Kowa a cikin bayi yana cikin damuwa, haka nan mawadaci yana neman sauƙi, wanda yake kuma talaka yana cikin damuwa.
وفي مجتمعات تنتشر فيها أعمال السحر والشعوذة الشيطانية وأمراض العين والأوبئة النفسية وتفاقم حالات القلق والاضطراب والتوتر والاكتئاب والهموم والغموم وما يصيب المسلم منها من كرب واعتلال أو نقص في الأنفس والأموال، إنه من أقدار الباري سبحانه في ابتلاء الأفراد والمجتمعات، وهو لفريق مرضاة في درجات الكمال، ولآخر كفارة لسيئات أعماله.
A cikin irin wannan al'amura da muke gudana a cikinsu na abubuwa na shirka da abubuwa wanda suke na kulumboto da abin da aka samu kai a cikinsa na kunci da kuma damuwa da baƙin ciki da damuwa, da abin da yake samuwar musulmi daga cikinsu na damuwa da baƙin ciki ko kuma wani tauyi a cikin rayuwa da kuma dukiya, duk wannan yana daga cikin ƙaddarawar Allah maɗaukaki ne a yayin da yake jarabta ɗaiɗaiku ko kuma gama gari. Allah ya kasance mai kula da al'amarin bayansa ne wajen ɗaukakar su, wani kuma daga cikinsu kafara ce gare shi akan waɗannan miyagun ayyuka da ya aikata.
ويحمد أمر المسلم كله على الخير إن لم به الصبر والبلاء والصبر، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ana godiya ga aikin mumini a kowane irin aikinsa ya zama alkhairi ne idan ya zama cewa akwai haƙuri da bala'i da yake ya mamaye waɗannan abubuwan. Allah ta'ala cewa da sannu za ku ƙi abu amma alkhairi ne gare ku, sannan da sannu kuma za ku so wasu abubuwan amma kuma sharri ne a gare ku. Allah yana sani amma ku kuma ba ku sani ba.
أمة الإيمان، التذكير بموضوع التحصن والتحصين من أهم ما يحتاجه الناس، ولا سيما في هذا الزمان الذي عمت أمراض جما من الأنفس وفيها توغلت وأمتها العلل وتغلغلت من صرع ومس وسحر وعين ونفس وحسد مفض إلى حيف.
Ya ku al'ummar imani, tunatar da ku akan abin da ya shafi garkuwar jiki da kariyarta wani abu ne da mutane suke buƙatarsa, musamman a wannan lokaci da muke ciki wanda cututtuka waɗanda suke na bala'i suka gama dukkanin mutane, sannan kuma al'amura suka sake rincaɓewa daga ciwo ko kuma sihiri ko kuma jifa ko kuma hatsada ko abin da ya shafi kambun ido ko kuma wani al'amari da muke gan irin wannan, wanda ayoyin Alƙur'ani sun bayyana mana wannan a ƙarara da kuma nafsi na hadisi wanda ke a bayyananne bayani mai kyau da kuma al'amuran da muke iya gani na idanu cewa wannan wani al'amari ne da yake zama garkuwa da kuma waraka ga dukkanin wani ciwo wanda ya gagara.
وقد أشرقت الآيات القرآنية بأعظم برهان والنصوص الحديثية بأروع بيان، وشاهد من الواقع والعيان أنهما البلسم والشفاء لكل داء عياء. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Allah ta'ala ce ga ya musu shi Alƙur'ani shari'a ce kuma magani daga dukkanin al'amura.
وقال صلى الله عليه وسلم: اعرضوا علي رقاكم، لا بأس بالرقى ما لم تكن شركا.
Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi ya cewa ku bijiro min da ruqiyarku, ba laifi in dai a cikin ruqiya babu shirka a cikin ta.
رواه مسلم.
Imam Muslim na hadisi.
وكم من مريض أشرف على
Da yawa daga cikin mutane waɗanda ba su da lafiya har zai kai zuwa ga halaka da bala'in rayuwa, ko kuma aka kasa gane abin da ke damunsu, ko aka kasa waraka daga abin da ke damunsu, likitoci suka gaza, aka koma zuwa ga ruqya ta gaskiya ta addini, sai Allah ya tabbata da lafiya ya ba da waraka. Imam Ibn Qayyim, Allah mai rahama, yana cewa shi Alqur'ani shine waraka cikakkiya daga dukkanin cuta ko kuma abin da ya shafi garkuwar jiki ko kuma zuciya. Idan mai mara lafiya ya kasa samu waraka, to me zai hana ya koma zuwa ga Ubangiji, maganar Allah Maɗaukaki, wanda da ya sauka akan saukar da su akan duwatsu da sun tarwatse, ko kuma da ƙasa ce da ta dagargaje gaba ɗaya. Allah mai girma ne. Me ya kai girman wannan magana ta Allah ɗin wanda shine ke warkar da mutane? Ita ruqya daga kambun ido ko kuma zazzaɓi, idan ba a yi same su daga littafin Allah, daga shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wanda wannan babu saɓani akan maganar Allah ko maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku al'ummar musulunci, ita ruqya da kuma neman garkuwa ga jiki al'amura ne da ake samun waraka gare su daga dukkanin rashin lafiya. Dan haka ya ku bayin Allah, ku neman mu kanku garkuwa da ƴaƴanku da matanku da irin waɗannan ruqya na shari'a din, addu'o'i wanda suke na safiya da na maraice, da addu'o'in shiga gida da fita, da na cin abinci da shan abin sha, da na bacci da na kuma tashi daga baccin da makamantansu, daga azkar wanda suke tabbatattu daga jagoranmu gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne garkuwa ga ɗan adam ga baki ɗaya da izinin Allah, tare da kuma tawakkali cikakke ga wanda yake miƙa wuya ga Allah, wanda mai ji mai sani ne, da miƙa al'amari gare shi gaba ɗaya. Da haka shi yaƙini ga Allah ya fi ɗaukaka gaba ɗaya da ɗaukakar da ake cikinta, kuma ya fi duk abin da ake gani an shiga cikin damuwa gare shi. Shin Allah ba shi ne mai kare bawansa ba? Na yi garkuwa ga Ubangiji na kuma na yarda da shi, na miƙa al'amari na zuwa gare shi. Ya ishe ni Allah ya zama mai taimako gare ni. Kar ku ɗebe tsammani daga irin wannan jujjuyawar zaman da kuke gani. Yaƙini na ga Allah shine cikakken yaƙini. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin sahihinsa daga hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle yana cewa ya kasance yana nema ma Al-Hasan da Husaini tsari, Allah ƙara masa yadda. Yana cewa lalle babanku Annabi Ibrahim yana yi ma ‘ya'yansa Ismail da Ishaqa wannan addu'ar: ina nema muku tsarin Allah daga kalmominsa cikakku daga dukkanin wani shaidani wanda ke lantacce da kuma duk wani mai cutarwa da idanunsa. A cikin Sahih Muslim kuma daga hadisi Abu Umama al-Bahili, Allah ƙara masa yadda, man yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku karanta suratul Baqara, domin riƙo da ita ba albarka ne, sannan kuma garkuwa ce ita, ba za ku iya kauce ma abin da ke cikinta ba. Wannan matsiyata kuma masu sihiri ba su iya kauce ma abin da ke cikinta ba. Ya zo daga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kar ku sanya gidajen ku zama kamar makabarta, domin shaidanu suna tserewa daga gida wanda ake karanta a cikin suratul Baqara, musamman kuma ayatul kursiyu da kuma ƙarshen ayoyin Baqara da qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, kamar yadda ya kasance daga cikin shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin su suna kariya daga dukkanin komai. Ya ku taron musulmai, a cikin al'amuran da suka shafi kuma musulmai da yawa suna buƙatar garkuwa da kariya ga kansu da 'ya'yansu da gidansu, tare da waɗannan abin da muke gani na imani da kuma aƙida. Waɗansu mutanen kuma za ga wani abin ya same su na wasu wasi ko kuma wani abu makamancin haka, ko a jarabce su da kambun ido ko hasada, wanda wasu daga cikinsu za su dinga cutar da junansu, sai ga wasu suna tafiya wajen bokaye da 'yan duba da waɗanda suke irin masu kulumboto, waɗannan tsinannun da masu saba ma al'amarin Allah, suna ƙoƙarin su kai al'amuransu su ƙyale ruƙuya ta shari'a, ko waɗanda za su yi masu irin wannan wai lalata sihiri ɗin da makamanta waɗannan. Duk wannan mai ruƙuya ne wai da amma yana rubuta irin waɗannan surkullan nasa, wani kuma shi ma yana irin waɗannan kalaman nasa na surkulle wanda ba a fahimta su, shi ma irin waɗannan ɗin yana cewa shi ne mai magani daga dukkanin abin da ake kula da shi, ya ce ai ɗan kusa gare ka ne suka cutar da kai. Wani kuma Ya yi duka wanda yake baya cutarwa, amma duk irin waɗannan suna wawantar da kwakwale ne na mutane masu hankali, masu tsoron Allah. Allah ce ka musu wa'azi su kauce ma irin waɗannan mutanen waɗanda suke lalata musu rayuwarsu da kuma neman cin dukiyar mutane da wawantar da su akan abin da ba yake ba daidai ba ne. Da yawa
بوصفات تروج
ana siffanta irin waɗannan da wawanci saboda wawantar da wawaye, musamman tare da yada irin waɗannan abubuwan da muke gani a kafafen sada zumunta da wajaje waɗanda suke na social medias. Wasu kuma har suna da irin ba da lambobin waya da ake bugawa su yi bayani. Don haka ya ku bayan Allah da Allah ya datar da ku, ku nemi tsarin Allah. Baya buƙatar zuwa ga irin waɗancan al'amura ɗin ko kuma shiga cikin abin da zai lalata muku addinin ku da irin waɗancan mutanen wanda suke kasuwanci da al'amuranku. Sai dai ku sani cewa aminci ne da ya zama wajibi kowane mutum ya yi kansa tare da iyalinsa da 'ya'yansa da gidansa da familinsa, yana mai nema ma kansa tsarin Allah daga dukkanin al'amura gaba ɗaya, da gidansa daga magarin mutane gaba ɗaya, yana ƙoƙarin kauce ma abin da zai zama ya saba ma aqida mai kakkiya da shari'ar Allah take mai kyau. Da haka ina muku bishara ya ku bayan Allah, ku yi kyakkyawan buri da kuma kyakkyawan manufa wajen samun garkuwa daga baƙin ciki da damuwa. Ya kai wanda ke cikin damuwa, ka sani cewa wannan baƙin cikin zai tafi. Ana maka bishara cewa mai tafiyar da wannan shine Allah. Allah ne yake tabbatar da sauƙi bayan tsanani. Kada ku ɗebe tsammani, domin Allah shine mai baku garkuwa. Idan aka jarabce ku da wani abu, to ku nemi yardar Allah. Lalle hakika wanda yake yaye baƙin ciki damuwa shine Allah. Kuma na rantse da Allah, ba ka da wani koma bayan Allah akan kowa. Don haka Allah ya isar maka a cikin dukkanin al'amarin da kake tafiya kansu, kana da Allah. Allah ya isar maka a cikin komai, ai kana da yardar Allah cikinsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
وننزل
Allah ta'ala na cewa muna saukowa daga cikin Alƙur'ani wani abin da ke waraka ga mutane, babu wanda zai iya ƙara ma azzalimai komai illa hasara.
ولا يزيد
Allah mu albarka da ku a cikin littafi da sunna, ya amfani da mu da abin da ke cikin su, ya daga darajar mu ga abin da yake na ayoyi da kuma bayyana da hikima. Ina faɗin abin da kuke ji, ina nema muku gafara Allah Maɗaukaki da ni da ku da dukkanin sauran musulmai maza da mata da kurakurai gaba ɗaya da zunubi. Ku nemi gafara Allah, ku tuba gare shi. Lalle hakika Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah akan abin da ya sauka mana na baiwarsa da ni'imominsa. Tsira ta tabbata ga Allah a wanda ya bamu dacewa da abin da ke shine ɗaukaka. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya da tanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida da cewa lalle jagoran mu annabi Muhammadu bawan sa ne kuma manzon sa ne, jagora ne ga masu tsoron Allah. Allah ƙara albarka a gare shi da iyalan gidansa tsarkakakku da kuma sahabbansa wanda suke miƙa nan, tare da kuma sahabbai wanda suke masu tsarki da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa tashi haɗuwa da shi. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku jan gargaɗi da bibiyar abin da Allah ta'ala ce abi da nisantar abin da kuma ce a nisanta, domin hakika Allah jalla jalaluhu yana ganin abin da muka bayyana da abin da muka ɓoye, kuma yana sanin abin da yake a bayyane da abin da yake a ɓoye gare mu. Ya ku taron musulmai, ba ɓoye abu ne gare ku cewa abin da al'umma suke cikinsa na damuwa yanzu da baƙin ciki da fitina da kuma al'amura wanda suke na bala'i wanda suka kai mu zuwa ga irin waɗannan al'amura ɗin na tsananin rayuwa da muke gani. Don haka ne ya zama wajibi daga jikin abubuwan da za su iya ba mu ɗan adam garkuwa ga jikinsa, ya samu garkuwa ga abin da yake na jikinsa gaba ɗaya, na hankalinsa da aƙidarsa da mas'uliyar take ɗauke da shi. Don haka tana kan malamai da masu da'awa da iyaye da kuma masu tarbiyya da waɗanda suke masu yaɗa labarai da waɗanda suke marubuta, duk wajibi ne gare su su ƙoƙari wajen kariyar matasa da kuma garinmu a addininmu da aƙidarmu da kare dukkanin al'umma waɗanda suke miƙaƙƙu da kuma nisantar da al'amura wanda suke na fatawa masu lalata al'amura gaba ɗaya, da ƙoƙarin wayar da kan mutane da abubuwan da suke fuskantar su na challenges A irin wannan zamani da al'amura na shubuha da sha'awa suka yawa cikinsu, wanda suka kai mutane zuwa ga wani bala'i da gidajenmu, da kuma yin riko da al'amarin da suke damuwa a cikinsa, wajen yin riko da al'amura wanda suke suna lalata tsarinmu, da kuma kula da hudubobi da wa'ayi da al'amuran da za su kawo sauƙi da su kawo hanyoyi mafi sauƙi gare su wajen tabbatar da manufofinsu masu kyau. Allah tsare matasanmu da society ɗinmu da garuruwanmu daga dukkanin abin da yake cutarwa ne da abin ƙi. Allah ka tsare muna ƙidarmu da zaman lafiyarmu da jagorancinmu da kuma amanarmu. Lalle hakika Ubangiji na mai kusanci ne kuma mai ji ne. Da haka ku yi salati taslimi ga wannan jagoran namu kuma jagoran manzanni baki ɗaya, abun koyi ga wanda suke masu tsoron Allah, kamar yadda Ubangiji yin koyi umurce ku da haka. Ubangiji talikai Allah ta'ala na faɗi a cikin maganarsa mai girma, mai albarka, mai hikima. Lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ku wanda sun ce masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Haka na wajen Imam Muslim da waninsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya mun salati ɗaya, lalle hakika Allah zai masa guda 10 a madadinsa. Lalle salati ga annabi wata rabauta ce mai girma, duk wanda ya same ta ya samu karama wanda yake ba iyaka. Ka rabauta da salati ga manzo wanda yake maimaituwa a koda yaushe. Allah ƙara mai salati ma dama duniya gaba ɗaya tana raye. Allah ƙara salati ga annabin Muhammad da kuma iyalan gidansa sahabbai da sahabbansa kai wanda suke masu farin fuska da khalifofinsa shiryayyu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai na baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa tashin kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da jagor da baiwarka ya Ubangiji masu karamci. Mun yi riko da al-mulk wal jabarut, mun yi riko da al-izz wal jabarut, mun yi tawakkali ga Allah wanda kiraye baya mutuwa. Muna neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku wanda ba wani fajiri ko mutum da sai fita daga cikinsu, daga mutane ko aljanu ko kuma shaɗanu ko kuma kamban idanu. Muna neman tsarin Allah ga kalmominsa cikakku daga sharrin abin da ya halitta ya samar, da dukkanin abin da kuma yake sauka daga sama, da abin da yake hauhawa daga zuwa gare ta, da abin da kuma yake fitowa daga ƙasa, da abin da yake tafiya kanta, da kuma sharrin kowace irin dabba. Allah kai ne mai riko da makarkaɗanta. Lalle hakika Ubangiji na mai iko ne akan dukkanin komai. Bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Hasbunallahu wa ni'm wa kafa. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadli inna ila Allahi raghibun. Allah kai ne Ubangijinmu, ba ma shirka gare ka da kowa. La haula lana wala quwwata illa billah. Ba mu da ƙarfi, ba mu dubara sai ga Allah. Muna neman kuɓuta ga Allah ga dukkanin ƙarfinmu da dubaranmu zuwa ga iyawar Allah da ƙarfinsa da dubararsa. Subhanaka ya Allah. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka tsare mutunci, ka tsare shirka da mushrikai, ka tsare mutunci addini, ka sanya wannan gari ya zama amintacce da sauran garuwa na musulmai, da sauran garuwa na musulmai, ka sauka mu mamakuran sama. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka datar da jagororinmu da masu kula da al'amarinmu. Allah ka karfafi jagorancinmu da mai kula da al'amarinmu. Allah ka datar da jagoranmu khadimal haramain sharifai da yarimansa ga abin da ke shine ɗaukaka ga musulunci da musulmai, da abin da kuma yake shine alkhairi da kuma shiriya ga bayi ga kuma gari. Allah ka datar da jagorin musulmai baki ɗaya. Allah ka datar da sojojinmu da kuma wanda suke bakin boda, wanda suke bakin bodojinmu. Allah dukkan wanda yake nufinmu da musulunci da musulmai da cutarwa, Allah ka mai da kaidinsa a kansa. Allah ka mai da kaidinsa a kansa, ka sanya kaskancinsa kaskanci ne a gare shi. Allah ya mai amsa addu'a. Allah ka haɗa kalmar al'umma akan littafi da kuma sunna. Ya ma'abuci kyauta da falala, ya Allah ba mai iya tarwatsa rundunarka, ba mai saba alƙawalinka ya Allah. Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Falastin. Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Falastin. Allah ka kaskantar da maƙiyansu, ka rarraba maƙiyansu, Ka sanya su zama darasi ga waɗanda suke ‘yan baya. Allah, ka ƙwato Masjid Aqsa daga Yahudawa ‘yan kama waje zauna, ka sanya shi ya zama ɗaukakakke har zuwa tashar kiyama. Ya Allah, ka ceto masu rauni daga cikin musulmai a ko ina suke. Ya Allah, ya Allah, ka tsare mutuncinsu da jininsu. Allah, ka tsare jininsu, ka gyara halayensu, ka yi rahama ga masu rauninsu. Ya Allah, wanda suke samu rauni, Allah ka karfafe su, Allah ka taimake su akan maƙiyanka da maƙiyansu. Ya Allah, ka yaye ma wannan al'umma ɗin damuwarta zuwa ga ɗa'a ga imani da kuma wanda za su shirya da su da kauri su akan sabo. Allah, muna da ‘yan uwa wanda tsananin bala'in rayuwa ya same su da cutarwa da tsanani. Allah, ya wanda yake biyan bukatu, ya mai ɗauke damuwa, ya mai kawo agaji ga wanda suke cikin rauni, Allah ka sauka musu daga cikin ƙololuwar rahamarka. Allah ka ba su daga falalarka da albarkarka, ya mai amsa addu'a. Allah ka yi albarka gare mu a cikin dukkanin watanninmu da kwanaki, ka kai rayuwarmu zuwa ga da falalarka zuwa ga watan Ramadana. Muna cikin alkhairi da lafiya da lafiya da lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Ubangiji, ka karɓa mana, lalle hakika kai mai amsa addu'a ne, kai mana tuba ya Allah, kai mai karɓa tuba bayi ne, ka gafarta mana da mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da dukkanin sauran musulmai maza da musulmai mata, rayayyu da matattu. Lalle hakika kai mai amsa addu'a ne, maji addu'a ne ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.